Yau kuma ni da jarumi Emnas ne muna cikin tafiya muna hira, sai muka hango wata budurwa a wani ƙofar gida tana ɗaga mana hannu gami da kashe ido da 'yan rangwada irin na mata. Nan take Emnas jikin shi ya ɗaurawa, na riƙe shi na ce, "Ina za ka je? Ka san ta ne?" Ya ce, "A'a, ban san ta ba, amma wannan kyakkyawar yarinya ta kira ni, ko kai ba za ka je ba, ni dole zan je." Cika ni ya bige hannuna, kafin ankara ya tafi da gudu ya iske ta a inda take. Sai na ga suna magana ba tare da na san me suke faɗa ba. Wannan budurwa ta juya za ta shiga gida, jarumi ya biyo bayanta, suka shige cikin wannan gida. Ina tsaye ina kallon ikon Allah. Bayan 'yan wasu mintuna na ga ba su fito ba, sai na tsallako na zo bakin wannan ƙofar gida domin na san me yake faruwa. Ina tsaye ba wanda ya fito, sai na kwankwasa ƙofa, na ji shiru. Na ƙara kwankwasawa, sai ga wannan budurwa ta buɗe ƙofa. Sai na ce mata, "Baiwar Allah, ina ɗan uwana da kika kira shi kuka shiga wannan gida?" Sai ta ce, "Gashi nan, ka shigo mana." Nan na fara tunani kamar ba zan shiga ba, sai wata zuciyar ta ce mu, to ai ba zan tafi in bar shi ba. Kawai na tusa kai, ina cusa kai, yarinya ta rufe ƙofa. Me zan gani? Ai sai na ga abokina an ɗaɗɗaure shi da wasu mutane a tsaye a kansa. Sai ɗaya daga cikinsu ya kalli wannan budurwa ya ce mata, "Wannan fa?" Sai ta ce, "Wannan tare suke da wannan yaron da muka kamo." Sai ya yi dariya ya ce, "Lalle yau dawa ta yi nama." Sai ya dube mu ya ce, "Kai, ina za a samu kuɗi?" Sai Emnas ya yi wuf ya ce masa, "Akwai kuɗi a wajen wannan, domin jiya tallafinsa na corona suka shigo miliyan 1.5. Sai ogan ya yi dariya ya ce, "Malam, kana da zaɓi guda biyu. Za ka iya tura mana miliyan 1 ka fanshi kanka kai kaɗai, za kuma ka iya tura mana miliyan 1.5 nan ka fanshe ku kai da abokinka. Wanne ɗaya za ka yi?" To shin abokaina, masoyana, me ya kamata na yi? In tura miliyan 1 nan ne na fanshi kaina, ko kuma na tura miliyan 1.5 na fanshe mu baki ɗaya?